To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un taku ce dai, Asma'u daga Cabano, Asma'u daga can Gezawa, Asma'u daga Fanshekara, Asma'u ce daga Gaida, daga Maidile, daga can Ƙofar Famfo na biyu ta Kabuwa. Yau fa zagayen da na fa na zazzagaya saboda tafiya ce ta yi yawa, banda zawa ciki da naje nan gida dubu, daga nan na ƙara ketowa, na dawo nan Sabon Titi, na shigo ta Ja'in, na barko na zo nan Sharaɗa, na zo a kwanar Ganduje, da kwanar Ganduje na ƙara ƙara ƙarowa. To gani dai na ƙara ƙarasowa. To tare da bazawara mai janareto, bazawara mai ci gaba da labari, kuma mun tsaya ne a inda muka ji ga wayarta, amma mai gidan baya kiranta, sai dai ya kira abokiyar zamanta, kuma idan ya kira abokiyar zamanta sai ta ce wai ta ƙi karɓar waya. To wannan abubuwa na zamantakewa, wai me ya ci gaba da faruwa ne?
Assalamu alaikum. Sai suka ji wai ai na kash na, sai ta ce masa ma wai na cire batir ɗina sabida kai ya kira ni.
To shi me yasa bai kira ba?
Oho, shikenan sai suka zo suka same ni suke faɗa mini. Sai na ce to kun ga dai wayata a yaya take? Suka ce a kunne. Sai na ce ni kuma ba ta taɓa bani waya na ce ba zan karɓa ba. Shikenan dai to suka ce to shikenan za su faɗa masa, su dama shi ya aiko su. Kin san naman suna na ma sai da ya fara lalacewa aka soya?
Eh?
Wallahi sai da ya fara lalacewa. Shikenan in gaya miki, a lokacin nan wannan ta wuce dai muna zaune ba wani waya sosai. Wani lokacin ina jegon nan fa. In ta tashi ita ce da girki dama kullum. In ta tashi ba za ta yi girki mai daɗi ba. Tuwon nan idan ta tashi za ta yi shi kamar ɗanye ɗanye. Yi wata irin miya na kasa cin tuwon, gani da yajin daddawa da magi da mai din ƙara, ina ba zan iya ci ba.
Saboda ba a yi shi ingantacce.
Sabida ba a bar miya ta dahu ba, ba ta shi kayan haɗi ba, na rasa inda zan sai dai na siyo shayi.
Ta faɗi ga shayi.
Eh, ni ce na a siyan shayi ko da yaushe. Haba, na gaji lokacin nan dama. To gab da babbar sallah na yi 40, ranar jajibera na yi 40. Sai na ce to in dai zai turo kuɗin girkin sallah, ni zai turo wani zan yi girki. Sai ya ce kin yi 40 ne? Sai na ce masa eh na yi. Da ta tashi to sai ta kira shi ita ma a waya, ya maganan kuɗin kayan sallah? Sai ya ce ai wance ta ce min ita ce da girki ta yi 40. Sai ta ce a'a ban yi 40 ba. Wai dama a lokacin da na mata kwana 40 na mata girki da ta haihu, na ƙara mata sati, na ce ta ƙara ƙarfi. Wai za ta rama min shi. Na ce a'a ki bashi na yafi. To na gaji da zama da yunwa. Shikenan gaya miki. Sai ya ce to ni fa wance ta kira ni ta ce min ba ke ce da girki ba. Na ce a'a da Allah ka turo da kuɗin nan, ni ce zan yi girki. Na ce kwanakin da ta yi min ne kuma na ban mata, na yafe mata. Shikenan ya turo da kuɗi, na je nan da nan na karɓo, na har haɗo kayayyaki. Wannan kuɗi da na je na karɓo fa shine fa da safe ta zo ta same ni ta tsaya a ƙofar ɗaki na in fito mata da kuɗi.
To.
Eh, in fito mata da kuɗin da aka bani da na je na ciro. To dama akwai na nama a ciki, na naman sallah. Naman sallah kuma a gidansu, yan gidansu suke kaiwa ake rubuta sunansa.
Kamar watan dage ne.
Yawa, sai ni kuma na ciro iya na naman na ce mata gashi nan. Sai ta ƙirga ta ga ai ba duka ba ne. Sai cewa ta ya na gansu kuɗin haka, su kuma sauran kuɗin me ya ci su? Sai na ce eh ni zan yi girkin sallah, zan haɗo kayan girki. Kamar yaya ke zaki girkin sallah? Ai lokacin karɓar girkin ki bai yi ba. Sai na ce yayi ni a wurina. Sai ta ce a'a. Sai na ce ai in baki manta ba na yi 40 jiya. To ai ban gama rama miki kwanakin da kika yi ba. Na ce na yafe miki. Na ce na gode da wannan. A'a sai na rama miki. Na ce ni fa ba na so, ba na buƙata. Nan dai muka so kamar mi faɗa ma da ita. Na ce fa ba zan ba da kuɗi ba. Tai tai na hana kuɗi. Na je na har haɗo kayan girki na ɗora. Na yi soya nama, na yi tuwo. Gaya miki ranar sallah ni dai tuwon nan ma ko ɗanɗanon irinsa ban yi ba, da ke na yi karya kafin na tafi. Da na kafin na gama na karya na ji na ƙoshi. Ranar dama ni ban yi kitso ba. Na tsefa kan dai, na ce in na gama girkin sallah sai na je a yi mini. Na tafi wannan kitso, kafin na dawo na bar tuwon da ke lokacin bamu da murfin ƙofa. An shiga ɗaki an yashe naman rabi.
To.
Eh, tuwon ma sai da na cika wata roba, shi ma sai bai fi malmala shida ba wanda na zo na samu. Ko fa ko ɗanɗana ban ci ba. Na zo na samu an ebe miya an kwakwashe ta babu ma a kunyar ba dan na ɗan ebe wata na rage ba. Eh, na ce a'a, Sai ta shigo, na ce mata an yi baƙi ne a gidan nan? Sai ta ce muna a'a, ba a yi baƙi ba. Sai na ce to amma waye ya cinye tuwon nan haka? Sai na ce kuma gashi an shiga ɗaki an ebe nama. Sai ta ce mini wai ai akwai wani ƙaninsa ɗan ƙarami ne yana zuwa duk sallah da abokansa. Sai ta ce ai su suka shiga. Kuma wallahi yaron da ya zo na tambaye shi, na ce wane? Ya ce na'am. Na ce ka faɗa min tsakaninka da Allah, ba abin da zan maka. Ku kuka ci tuwon nan, ku kuka ci nama? Sai yaro ya ce wallahi ba mu ba ne. Ya ce kin ga mu ko tuwon gidan nan ma ba mu ci ba, ba dan ɗazu ba, saboda mun ci mun ƙoshi a wani gida. Na ci to ba shi haka. Na ci to duk wanda ya iba ya je kansa. Da na fito da nama ta haɗe rai. A wannan naman na kaza ɗin duka sai ɗan wannan. Sai na ce mata na faɗa miki ai an shiga ɗaki ne an kwashe. To fa dole naman nan da na raba, sai na raba da nata da na yarta ya fi nawa, aka zauna lafiya. Da ta ga ta zuba abin da ta zuba a ciki ya ci ko, sai hankalinta ya kwanta. Ni kuma na ebi dai wanda na samu kawai na haƙura. Shikenan ana nan ana nan duk wannan ta huce. Idan a lokacin ma ni idan na kira shi na ce yaushe zai zo, sai ya ce shi ina ganin ba zai zo kwanan nan ba. Ashe to lokacin ma ya kusa zuwa. Ashe lokacin ya kusa zuwa, ni ban sani ba. Yawa sai na yi zazzaɓi, da na yi zazzaɓi aka yi min ƙarin ruwa. Lokacin ni na yi girki, ni na fito ina ta neman ta ta zo ta karɓi abinci ta ɗumama. Ita kuma ashe tana can tana faɗa wai na tafi gidanmu na ƙi dawowa in ɗumama musu abinci ba su karya ba. Eh, shikenan sai na kira shi na ce masa bayan da lafiya, an min ƙarin ruwa. Ranar fa kwana ne kuma tana ji na ina wayyo wayyo, kaina kamar zai faɗo. Amma wallahi bata iya zuwa ta ce mun sannu ba. Shikenan kuma wai ta fita tana cewa wai na tafi gidanmu ban dafa musu abinci ba, na ba su ba, kaza kaza. Shikenan da na kira shi na ce masa bayan da lafiya, ya ce to Allah ya sauƙi. Da ya kira ta ya ce mata ai wancan mata ce mun ba ta da lafiya, sai ta ce wai ƙarya take yi. Shine ya ce ƙarya take ce, i matar da tun ɗazu na ganta ta fice ta tafi gidansu ta ce maka ba ta da lafiya. Eh, shikenan a lokacin to sai ya turo, sai na ce masa ya turo min da kuɗin da aka yi min ƙarin ruwa. Sai ya turo da shi, ce nawa ne? Na ce 2,000. Sai ya turo da shi da kuma wani 3,000, wai shi ma na abinci. Shikenan to ni dai na abincin nan sai aka ce wai in bata dubu nawa za ta biya bashi. To ni kuma naga a lokacin nan ma wani lokacin sai a ce wai bai turo da kuɗi ba, ba za a yi ba a yi girki ba. Sai dai na tunawa. Miya ba Eh, miya kuma ba a yin mai daɗi, sai a ce wai baya turo da kuɗin kayan miya.
Gashi ga biyan ba. To.
Eh, ba a yin mai daɗi, sai a yi ta wata iri na kasa ci.
Ita ma tana cin wannan miyar ko ke kaɗai?
Oho, ita ta sani. Ni da ke ba wuri ɗaya muke zama ba, ni ba na ganin ko tana ci ko ba ta ci.
Ita ke ake yarbawa.
Shikenan gaya miki ko sai na ce ni kam to ban san wani biyan bashi ba, ba zan ba da ba. To akan wannan biyan bashi fa ban ba da kuɗi ba. Ake ta cuku-cuku, na ce to ko ba zan bayar ba. Abincin da ba yi ake yi ba sai kuma a ce min wani biyan bashi. Nan dai ban ba da kuɗi ba har ya ji haushi fa ya zazzage ni akan kuɗin ne.
Shi ma?
Eh, ya gaggaya min magana har da ce mai in dai na ci ban ci halak ba, waye waye.
Zagi?
Ke akan kuɗin ne ya gaya min magana san ransa, ni kuma da na tashi sai na ajiye kuɗi. Na ce ni ba zan ci kuɗin nan ba. Amma bara na ajiye sai ranar da ya dawo in basa kuɗinsa, kuma ba zan bata ba. Sai na je gidan wata, akwai wata faccala ta matar yayansa ce, to ita ƙawarta ce ma. Ƙawarta ce haka suke. Shikenan da na je gidanta sai nake sai ta ce ai an ce kin riƙe kuɗi kin hana kuɗin girki. Sai na ce to ashe kun ji. Sai na ce mata ba tabbas ban ba da kuɗin girki ba, amma kin ji dalili. Sai ta ce to ai ya turo musu da wani. Sai na ce to shikenan da ya turo musu da wani ma, to ke kuma yanzu ya kike yi, kin siya abinci kina yin girkin ki ne? Sai na ce ina yi amma nawa nake ci. Sai ta ce saboda me kike cin naki? Na ce to ai kuɗin sa na ajiye masa, ba zan ci ba har sai ya dawo zan ba sa kuɗin sa. Sai ta ce cap, to wallahi anan ta masa waya tana ta maraicewa tana cewa kaza kaza kaza, ya turo musu da kuɗi suka sai kayan abinci, shine ke kuma zaki bar shi? In kin bar shi ma gwamma ma ki ci ki san kin ci kaza kaza. Na ce a haka ne? Ta ce eh. Ni ma ko sai na ta ce akwai ma shinkafa a nan, kawon auno miki.
To.
Eh, ta auno min, na haɗa kayayyaki. A lokacin nan sai ta yi girkin tana yi nawa. Muka dinga yi. A lokacin nan dai ba irin zagin da bai min ba akan wannan 3,000. Ta yi girkin tana yi nawa, sai ashe ya kusa dawowa. Da ya kira ni wani lokaci sai yake ce min to mu dai ashe irin faɗa min ɗin nan zai yi, su dai sun kusa dawowa. To kuma sai ya fasa, ni kuma ban sani ba. To ni ranar ma kamar an ce tashi ki gyara. Kawai sai na ji ina son gyaran ɗaki, na tashi kaf ɗakin nan na gyara shi, na mai da komai inda yake. Ita ma tana ta gyare-gyare. Oho, ni ban sani ba, ban sani ba ashe mai gida ne zai dawo. Sai da ranar ma na ce ni sha'awan gurasa nake, na tafi siyan fulawa Sai na haɗu da wata yayata wasu take ce min, ke wance, ashe yau mijin naku dawowa zai yi? Sai na ce dawowa kuma? Sai ta ce eh. Sai na ce kai, anya ba shi ba dai, gaskiya baki ji daidai ba. Sai ta ce ai kwa zai dawo, tunda na ga kishiyar ki ta je an mata kitso kuma za a yi mata lalle ma. Sai na ce to sai dai in yau ya taso gobe ya sauka, tunda kwana suke. Sai ta ce ke, na ji fa an ce ya kusa sauka ma. Don suna magana ma da suka gani suka yi shiru. Sai na ce to kin ga a lokacin da ta gaya min ɗin nan, wallahi kafafuwa na Suka ɗau rawa, na ji gaba ɗaya jikina ya yi wani irin laushi, cikina ya murɗa.
suka sage.
Kira nake ku ungo ku riƙe min yarinya na suna cikin kine ya ɓaci ne. Na ce a'a, kawai dai ku riƙe min ita. Sai da na zagaya a lokacin nan. Shikenan, to ashe a wannan tsayuwar ma da nake ya shiga ya isa gidan. Wannan ya tsayuwar da muka ashe ya isa gidan ma ni ba na nan. Kuma dama ana ce masa ina yawo. Kuma tabbas da ina yawon, saboda kwata-kwata ba da kwanciyar hankali a gidan. Na kasa sakewa a gidan, sai da in je gidanmu kullum na wani mamanmu ta ce su sun gaji da wannan yawon da nake yi. Su kan in sake dawo musu gida kaza kaza. Ni ba zan yi ga haƙuri ba, na yi haƙuri. Ta ce ki je ki ta addu'a. To shikenan, kuma da na zo ina ta addu'a din sai na samu sassauci ma, na rage ma wani yawo. Na zauna a gida, amma fa kullum ina ɗaki, kullum ina ɗaki. Shikenan ya dawo, na zo na biyo ta gidan makwabciyarmu ne mata magana, na yi sauri na je zaure zan taka, sai wasu yara suka ce wance wane ya dawo. Na ce inna lillahi, sai dai sauri na koma. Ya dawo? Suka ce eh, kin ga tsaraban da ya bamu. Nan fa na kasa shiga gidan nan, nake ta zagaye, nake ta zagaye, kowa sai ya zo ya ce a amarya kaza kaza kaza, nake ta zagaye. Dan dai na shige na je sululu, kuma ashe da kiranan bana na an faɗa masa, sai da ya shiga ɗakin ya gani.
To.
Eh, kin ga ya tabbatar kenan. Shikenan na je na sako ‘yata ne alwala na sallan azahar. Ranar ma ni dai ban iya gurasan nan ba, suna ta abin su dai, bai shigo ba, ba shi kuma kin ga bai san yattawa ba ma. Sai a lokacin ya taɓa ganin ta. Sai gashi ya shigo can da daɗewa, salamu alaikum, ce alaikum salam. Na yi masa sanin da zuwa, muka gaisa, ya ce dai mu ga yar, ya ganta ya ajiye ta. Tun da ya tafi bai sake dawowa ba. Ni magana ma a lokacin bai sake min ba. Shikenan dai sai kallo, ita kuma sai habaici. Tana da habaici, eh, tana da habaici, ta yi mun, ta yi mun, na ƙyale ta, ni dai duk bana kula ta. Ta yi, ta yi, ta yi, ni dai wata rana ta ƙure ni kwana rama, da na rama ku sai muka zo muka yi ta faɗa da ita. Shine fa har aka zo aka yi mana sulhu, da ya dawo sai ya haɗa mu ya mana faɗa. Da ya mana faɗa, ita kuma sai ta haɗa sai ta tafi gidansu.
To.
Idan ta tafi gidansu, shikenan shiru shiru ta dawo ta kwana. Da ta kwana ya zo ya sa ni a gaba ya dinga kundame ni da faɗa kaza kaza kaza. Dai na ce to ni dai in dai dan tani ne ka yi haƙuri, komai zai huce. Amma dai gaskiya kai mata faɗa, ita ma tana da matsaloli. Kaga gaba ɗaya za ka haɗu kai mana faɗa. Ya ce to. Da ya dawo da ita a lokacin dai gaskiya ya ɗan yi ƙoƙari, ya zo yana mata faɗa, da ta ga bai irin koma daga bayan ta ɗin nan ba, sai ta dinga ta nuna ita sulhun ma ba ta so, ta dinga wannan duk dai ya ta mata faɗa. To a lokacin da ya ba laifi muka ɗan fara zama lafiya, ita ma muna shiri, muna zaune, ana zaune, abu dai yana ta tafiya. Nan ma wani lokaci muna faɗa da ita da 'yata a bayana, nan ma fa ta sake kama ni da dambe.
To.
Ya ta tsinko ta faɗo ta shaƙe min wuya, da ƙyar fa na dinga numfashi. Eh, nan ma da aka zo sai ta ce ai ni na kama ta da kokawa. Sai mutane suka dinga cewa ai ke kin san kina da 'ya a bayan ki, ya zaki ki kama ta da dambe kaza kaza. Na ce ni wallahi ba ni na kama ta da dambe ba. To wannan ya huce, da ya wuce sai mijin namu ya dawo, da ya sake dawowa dai ana zaune, ana zaune ba daɗi, watan azumi, da watan azumi sai muka wannan, to ko shan ruwa fa za a yana kusa yana ƙofar ta. Ko shan ruwa za a yi suna zaune wuri ɗaya. To nan ma da sahur wata rana muna zaune, sai tafi can suke cin abinci. Tana cin nata, shi ma yana cin nasa, amma suna wuri ɗaya. Ni kuma kawai da na ga haka sai na rufe ƙofata. Da na rufe ƙofata ya bugo ƙofar, buɗe min da Allah, yana buɗe, ina buɗewa na kwanta, sai duka na jirjijib rijijib. Eh, a lokacin na tashi a daren kwa ya ce kuma ki tashi ki fice ki bani wuri.
Me ya ja haka ne?
Na je wajen wata 'yar uwarsa na kira ta, nan dai ta zo ta yi mana sulhu ta tafi. Da daddare shi ma lokacin nan Ana yawo kullum fashi dai sai dai taliya gidansa kullum da azumin nan sai ta ishe ni. Sai na je ina sha'awar shinkafa da makaroni, sai na ba da zan je wurin gidan wata yayata a makwabta ne in kai ma ɗanta ya siyo mini makaroni irin ya kullun nan. Sai ce min ina za ki yar mai yawo? Sai na ce nan fa zan je in ba yaron can ya siyo mini makaroni. Sai ya ce ba za ki je ba. Sai na ce dan Allah yanzu zan dawo. Sai ya ce ba za dai ki je ba. Shikenan sai ya fara zagi. Shi dama in dai akwai saurin zagi ya fara zage-zage. Sai na ce to kai dama dai baka zagi mutum ba hankalinka baya kwanciya. To tunda ma sai ka zage ni zan koma din na fasa komawa. Shikenan fa ya ɗauko abun duka.
To.
Eh, ya ciro wani katon kara ya biyo ni har makwabta.
Da kara?
Wallahi har makwabta yana laftata ga ya a baya ina yarinya ce fa a baya na yarinya su da yan wurin ma da haushi ya kama su ko kula mu basi ba.
Ai dole.
Na shiga makwabta an gaya miki na bunka zan shiga ɗakin mata shi ma ya bunka zai biyo ni tace kai kar ka shiga man ɗaki. Suka ce kai lafiyar ka kuwa zagi kamar wanda ya shaye shaye. Shikenan dai wannan ta huce nan ma to a gidanmu ma ni ko faɗa ban yi ba da aka tambaye ni na ce musu kawai ba haka ba ne. Ɗaya da azumin da na yi girki na shi ma saboda ba na gaji da wannan taliyan na yi girki na a wannan lokacin da na yi girki na da ya tashi to lokacin dama muna fushi da shi sai da na rarraba abinci sai na bar nasa a wurin sai ya ce kawo min nawa abincin ni dai ban yi magana ba. Ai kuwa da ya ji ban kula shi ba sai ya ce to tunda ba za ki kawo min abinci na ba ke ma ko ba za ki ci naki ba. Ai ko an gaya miki ya wulwula shi ta saman katanga. Abinci da tukunya da ke yar karama ce ya wulwula ta gaba ɗaya sai a katan sai a baya na ɗauko ludayin ma ni na rasa ma wanda ya ɗauki tukunyar dai na ganta da murfin abinci ya zube gashi kuma na rabar da na gida ɗin ba raba da ni ba. Na je wurin abokinsa na faɗa sai ce wannan kwa lafiyan shi na ce oho. Da asuba ni dai abincin da na ci bai fi lauma 5 ba a wannan lokacin da asuba ma na yi girki shi ma nan akan ban daka yaji ba saboda turmin matar shi ne ta ki fito da turmin. An ya ce sai na shiga ɗakin ta na ɗauko. Ni kuma ba shiri miki da ita ba. Na ce ba zan shiga ɗakin ta ba da Allah tunda tana ji sai ta fito da shi. Ta ki fito da shi kuma da yajin ma a wurinta ta ki fito da shi. Shine fa ya kinkime abinci ce ba zan ci ba. Na ce jiya fa kaga haka ka hana ni cin abinci na. To shikenan a lokacin nan ma bai bar na ci abincin nan ba na je na ji ma ba zan iya azumi ba saboda ga shayarwa na je gidanmu na ci abinci na ce ni fa ƙara zan kai shi ya sake ni. Na karɓi kuɗi na je na kai shi kotun can wani gari na shigar da ƙara to kuma da na shigar da ƙarar lokacin kafin ma ai ƙaran ma ya maida ni.
To.
Mun daidaita na koma. To ana zaune ana zaune kuma bayan na koma sai na ce masa ai sai mun je dai tunda na riga da na shigar da ƙara. Muka je suka ce to shikenan aka yi mana nasihohi muka dawo. Muna zaune muna zaune bayan sallah to ashe ma ni ban sani ba a lokacin ma na samu ciki na biyu.
To fa.
Eh, a lokacin nan to wata rana ana biki a gidansu sai muka je gidan biki da muka je gidan biki to ana yin DJ shi kuma gaskiya baya son kallon DJ. Ni kuma sai na tsaya a wurin DJ. Ba ma mu daɗe ba muna tsaye sai na ga ƙanwarsa ta ce min ga aiko ga wani nan ki zo in ji shi. Saboda na san halinsa ban tsaya ba sai na huce gida. Ina shiga shi ma yana shiga sai ya tsaya yana ta faɗa da zage-zage wallahi kaza kaza sai na dinga to ka yi haƙuri dan Allah daga yau dai ba za a sake ba. Ne ta kin ga na san na yi laifi a lokacin gaskiya. Na ba shi haƙuri ashe zugo shi ne da ya tashi sai ya ɗauko irin icen nan da aka zare na wuta. Ragowar wuta ya biyo ni da shi ni kuma na yi sauri na banka na yi ɗaki na saka sakata ya dinga ki buɗe min na ce wallahi na ki buɗewa ya tashi ya dinga duk bakin wutan nan duk sai da ya wololo min shi cikin ɗaki ta window irin karafunan windon nan duk sai da ya wololo min shi ta nan Eh, ya wullo wannan ya wullo na ce a'a wannan lafiya ɗaya ma ina irin fatanya ɗin nan eh rana ya yi ban taki ya wulwulo ta ta window wannan ne ma ya tsorata ni.
Bakin Bugawa.
Dole ma na yo rikicewa mafita nake nemowa. Ƙaddara ce ko ganganci.
Na cewa kanwarsa ke ki je ki kira mutane wallahi in ya naka sani ba yadda zan yi ba. Ta ce to ni ya kike ya harare ta ce wallahi in ta kira mutane zai ci mata. Banda zagi da yake min ya fi cikin kwando. Na ce to na baka haƙuri ya kake so na san na yi laifi. Na ce wallahi da na san haka za ka min ba zan dawo gidan nan ba ni gwamma na huce gidanmu. Shikenan dai muke ta haka ni Da ya tsorata ni gaskiya a lokacin nan, yayi yayi na fito ya ƙi. To da ke ba a ɗakin yake ba, ya koma ya kwanta, sai da na tabbatar yayi bacci na fito. Har da cewa zai tashi 'yata dan na fito, saboda lokacin kwanciyar zafi ne. Na ce in ka tashe ta ma ka lallashe ta, dan ba fitowa zan yi ba. Ka illata ni kuma da na fito sai ya min dukan da ya fi ƙarfi na. Shikenan in gaya miki na ki fitowa, da ya ga na ki fitowa to sai ya wannan, sai ya tafi ya je ya kwanta. Ni ma da sassafe ko ina tashi na tafi gidanmu, na ki dawowa. Sai ya kira waya wai na zo, ya dinga gaggaya musu har da cewa mamanmu wai ita ta sa ni na je kallon DJ. Ta ce ko ni ya zan yi in sa ta ta je kallon DJ? Eh, wannan ta wuce. Da na dawo suka sa ni na dawo, suka yi ta min faɗa, na dawo gida. Da na dawo, ina dawowa na gan shi da bulala. Da ya tashi shigo ya shigo da katuwar bulala. Amma wannan tsokana ta yake da katuwar bulala ya shigo. Ni kuma na ce wallahi idan ma kaga ina guduwa ne, na daina guduwa ka da ke. Shikenan ni ko na ce ba zan fa sake ma kwana ni a gidan nan ba sai na tafi. Sai ya ce ba zai sake ni ba. Ni kuwa lokacin ma na haɗa kayana na tafiya ta, yana ba za ki dawo ba. Na ce wallahi ba zan dawo ba, zan zauna ka illata ni ba. To a nan ne dai gaskiya da na ƙi dawowa ya sake ni. Da ya sake ni na koma, ban daɗe ba na fara laulayin ciki. To a haka ma dai ya sake dawowa bayan ya tafi, ya ma koma ya dinga yiwo aiki, aka mai da auren. Da aka mai da auren na koma. To da na koma ɗin ma dai zama ba daɗi, zama ya ƙi daɗi, sai na wannan duka. To shikenan daga wannan dai duka, zagi, komai, ni dai kawai da na gaji sai ma na tafiya ta gidan aiki.
Da auren?
Eh man, da auren na tafi. Shikenan na tafi da auren. Da na tafi, to wannan ne ma da ya ga na yi haka shine da na koma ya sake ni. Na je gidan aikin ma ba daɗi, na sha wahala ga aiki. Don wallahi da ƙaramar sallah har rashin lafiya na yi. Na yi rashin lafiya sabida aikin da na sha a gidan, ga wanke-wanken su kamar gidan biki. Ni kaɗai din na yi shi. Na tashi bayan da lafiya, yaran gidan suka yi ta min gani gani. A haka kuma sai an tashe ni na yi aiki. Nan ma bayan na bar daga nan na canja gida, na tafi wani gidan, shi ma nan gashi nan wahalhalu, aiki sun yi yawa. Gashi duk inda zaka je babu inda za a taimaka maka, sai dai kawai a yi ta cewa ki zauna kar ki aure, ki zauna kaza kaza kaza, yawa kai ta bauta. Sai in wuni tun safe ina aiki.
To yanzu dai aure ya mutu, labari ya ƙare. Yanzu wani auren kika yi ko kuma me ake ciki yanzu?
A'a, yanzu ma dai ina gidan aikin.
Yanzu haka aikin kike yi?
Eh, wallahi na gaji da aikin nan. Gashi ciwon baya ma ni neman kama ne yake yi, na rasa yanda zan yi. Ba yanzu nake ji ba, nan gaba. Saboda duk damunan nan sai da ruwan nan ya ƙare ina gidan aiki. Shi yasa nake roƙon Allah ya kawo mu mafita na daina wannan aiki. Na gaji, aikin nan ya ishe ni. Duk inda ka je ƙalubale, ko ina ka je babu inda za ka samu sassauci.
Yanzu ya za ki kwatanta rayuwar zawarci da aure, duk da kin sha wahalhalu a aure?
Ni dai auren ma ban ji daɗin sa ba. Amma dai to kawai dai sai godiya Allah, amma fa zawarci ba daɗi.
Yanzu za ki iya yin wani auren ko kuma sai za ki koma can gidajenki?
A'a kai, gaskiya sai dai a yi min fatan alkhairi, Allah ya bani wani mijin nagari.
Dukan su bin na bana Wata shawara ki ba mata da suke gida masu aure?
Dukkan su ba wanda zan iya komawa. To gaskiya duk matar da Allah ya bata miji nagari wanda yake kyautata mata, ta rungume ta riƙe shi hannu biyu da kyau, ta kyautata masa, ta zauna lafiya a gidanta. Mu kuma a taya mu da addu'a Allah ya ba mu mazaje nagari. Allah ya yi mana wannan yawace yawace.
To amin. Ma sauraro, duka duka ana muka ga ƙarshen labarin, sai dai a tara ashiri na gaba, da fatan Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.